Gwamna a Arewa ya yi nasarar zama shugaban ƙungiyar gwamnonin Arewacin Najeriya NSGF. Ku biyo mu don jin wane gwamna ne ya samu wannan sa'ar ta zama shugaban ƙungiyar gwamnonin Arewacin Najeriya SGF. Idan wannan ne zuwanka na farko wannan tasha, kar ka manta, tashar Gaskiya 24 tasha ce wadda take kawo sahihun labarai. Ka daure ka danna mana subscribe da alamar ƙararrawa domin a duk lokacin da muka ɗora sabon shiri ya iso gare ka. Ga cikakkun labaran kamar yadda kafar sadarwa ta Legit Najeriya Hausa ta rahoto. Gwamnan jihar Gombe da ke arewa maso gabas, Muhammad Inuwa Yahaya, ya yi nasarar zama shugaban ƙungiyar gwamnonin arewacin Najeriya NSGF. Gwamna Yahaya, wanda ya hau gadon mulkin jihar Gombe a shekarar 2019, ya sake lashe zaɓen tazarce kan kujerarsa a babban zaɓen da ya gudana ranar 18 ga watan Maris shekarar 2023. A halin yanzu Inuwa Yahaya ya gaji gwamnan jihar Filato mai barin gado Simon Bako Lalong a matsayin shugaban ƙungiyar NSGF kamar yadda Leadership ta rawaito. Muna yi wa gwamna Inuwa Yahaya murna tare da fatan Allah ya taya shi riƙo. Allah kuma ya bashi ikon sauke wannan nauyi da ya ƙaru a kansa. Hakika wannan abin alfahari ne, wani gwamna daga arewacin Najeriya ya zama shugaban ƙungiyar gwamnoni ta Najeriya. Ƙarin bayani na nan tafe nan ba da jimawa ba. Ƙarshen rahoton kenan. Idan wannan ne zuwanka na farko wannan tasha, kar ka manta, tashar Gaskiya 24 tasha ce wadda take kawo sahihun labarai. Ka daure ka danna mana subscribe da alamar ƙararrawa domin a duk lokacin da muka ɗora sabon shiri ya iso gare ka.